Maganin sikila sadidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu kawo muku malamin da zai ba mu yadda ake maganin sikila a addinin Musulunci. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, abin da muke buƙata shine ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu a cikin group ɗin irin su WhatsApp da irin su group na Facebook, domin wannan addu'o'i ne da kuma yadda ake haɗa maganin sikila, domin maganin sikila yana matuƙar wahalar da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sakamakon cewa ciwo ne wanda yake circulating a cikin jini. Wannan ciwo na sikila yana wahalar da mutane, duk da dai shi ya bambanta da sauran ciwuka, ba wai ciwo ne wanda ake ƙyamar mutum ba, amma za ka ga ciwon ya riƙe wa mutum jiki, ya hana shi girma, sai dai ƙaton kai da rama da sauransu. To wannan malami idan kuka saurare shi da kyau, za ku ga yadda zai ba ku yadda za ku haɗa wannan magani da kanku ba tare da an sha wuya ba.
A samu agwagwa, kamar agwagwa guda uku, a dafa a cinye, sai a cinye. Yawa ƙasusuwan ake buƙata. A samu ƙasusuwan agwagwan, a tara shi jikin wani tayil ko a share wani siminti mai kyau, sai a samu itace na madobiya ko iccen kaɗai kaɗanya, a yi gawayin shi, a yi garwashin shi, sai a ɗibi ƙasusuwan agwagwan sai a zuba a ciki, sai ya ƙona shi rumi, sai a haɗe da tokan wannan madobiyar ko da tokan kaɗanyan, sai a haɗa. Idan an samu mai amosanin jini ko amosanin ƙashi, sikila kenan, nan ya kumbura, yana tasiri mai ban mamaki. A ɗauka a kwaɓa shi da ɗanyen man shanu a shafa. Yaro ya kuka ce nan ke ciwo ko nan ke ciwo, a shafa nan take, analgesic ne instant. To sai na san cewa to kamata a ce ka nema icen madobiya aiki ne, ka nema icen kaɗanya aiki ne, a jaraba da wasu itatuwa mana a gani ya abin zai yi, inda abin gwaji ne.
Shi yanzu ƙashin ake so a yi garin shi.
Ƙashin, amma shekaran jiya ina wannan maganan kan maganan na ce Abubakar wannan ya ce shi ya ga mamansu tana kwaɓa, tana ƙona abin nan ƙasusuwan gis. Sun yi kiwon gis a gidansu, in aka ci nama sai ka gis ai agwagwa ne ko? Ya ce na gis yana yi. Shi ma ya ce bai san inda mahaifiyarsa ta samu abin ba, amma tana jaraba wannan na gis ɗin.
Ina jin zai malam sai ka ga ga banda ga kankana ko da abu ɗaya ne, sun abu ɗaya ne.
Eh, to aka ga wannan shi ƙarƙashin gwaji ne, an gwada an gani. To na gis ɗin ma da a ce wannan ba sa tsantsamin kuɗi, ka sawo kamar gis uku ka yanke wani abu ne, a zo a gwada a gani. Eh, malai, cikin wannan satin da Allah ka yi mana gwaji ƙashin gis ƙonan ne da kowane irin ice, ba sai madobiya ba ko abin nan ko kaɗanya, a gani zai yi.